Ya ce, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, ka karanta abin da aka maka wahayinsa min alkitabi, na littafin alqur'ani, wa aqimi salata, kuma ka tsayi da sallah. Kun ji maganan tsayi da sallah. Tsayi da sallah ya shafi yin sallah akan lokaci. Tsayi da sallah, a samu kushu'i a cikin sallah. Lokacin da ka kabbarta sallah, to ba komai gaba gare ka sai sallar da kake. Shine allazina hum fi salatihim khashi'un. Ka koyi sallah irin sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli. Kar ka dinga sallah irin sallar da kaga mutane suna yi. Akwai wanda yayi sallan ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai sallama, annabi ya ce ka koma kai sallah, ba kai sallah. Ya sake yi, annabi ya ce ka je kai sallah, ba kai sallah. Ya sake yi, annabi ya ce ka koma kai sallah, ba kai sallah. Saboda haka ba kowace sallah ce ka jojjona ta take zama sallah ba. Annabi yakan hau kan abu mai tudu yayi sallah, ya ce ku kalli yadda nake sallah. Sallah koyanta ake, gyaran mashin ma aka koya balle sallah.
Na'am. Allahu Akbar.
Koya ake yi, koya ake yi. Tsayuwa da ka yi ka koyi sallah, yadda ake tsayuwa, yadda ake ruku'u, yadda ake sujuda, yadda ake komai koya ake yi, komai koya ake yi. Allah ce inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah irin wadda Allah ya shar'anta, sallah irin wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, tanha anil fashai wal munkar, yana hana alfasha da almunkar. E shi yasa duk wanda ya ɗauko lalacewa, zaka ga matakin farko na lalacewansa shine wasa da sallah. Yau inda za a samu ɗan sara suka, wani ɗan daba, a yi yarjejeniya da shi zai tsayi da sallah, zaka ga ya fara canzawa, har kamanninsa da ga suna canzawa. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce sallah tana taka birki ma alfasha da munkari. Sallah tana taka birki wa alfasha da kuma munkari. Da yawa munanan ayyukan da mutanenmu suke samun kansu a ciki, rashin tsayawa ne su yi sallah irin sallar manzan Allah alaihi salatu wassalam. Ai tun da ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da almunkari. Mun fahimta? To in kaga kuma bata hana ba, to ba a yin ta yadda ya kamata a yi ta. Eh, ba a yin ta yadda ya kamata a yi ta. Amma in an yi ta yadda ya kamata, zuciya na samun, domin sallah haska zuciya take, haska zuciya take, gyara mutum take, gyara mutum take. So yanzu zaka dinga ganin sa ya fara dawowa daban-daban daban, kai kanka kana kallon sa zaka ga annuri tattare da shi. To amma sallah ana yin ta shaf shaf, ana yin sallah ana waiwaye, mutum na cikin masallaci kana waje kuna haɗa ido da shi ta windo. Kaga ai sallah da akwai gyara a ciki. Sallah ana shi fa zai yi sallan, shi zai yi sallan da kansa ya sallame. Inda za a ce mishi raka'an farko bayan fatiha wace sura ya karanta, shi ma bai sani ba. Amma haka ne ko baka ba? Zai bi liman sallah, liman din zai yi sallar a bayyane, a bayyane. Inda za a idar a ce mishi wace sura liman ya karanta, shi ma bai sani ba. To kaga wannan kawai ai kai sallah, amma babu kushu'i a cikin sallar. Kai ka karanta abu a tambaye ka me ka karanta a ciki, kai ma baka sani ba. Amma yana faruwa ko bai faruwa? Naga kuna ta dariya ne. Yana faruwa. Yana sallama bayan fatihar raka'an farko, shi ma me ya karanta bai sani ba. Raka'a ta biyu ma me ya karanta bayan fatiha bai sani ba. Fatiha ma don ya san dole fatiha ne kawai. Allah ya ce inna salata tanha anil fashai wal munkar, lalle sallah tana hana alfasha da munkari. Wala zikrullahi akbar, Allah ya ce ambaton Allah shine mafi girma. Sallah tana daga cikin ambaton Allah. As-salatu imaduddin. Wadda kaga yana wasa da sallah, yana wasa da lahira ne. Eh, sallah ita ce abu na farko da za a fara hisabi a kanta a cikin ayyukan. Eh, duk ayyukan da kai a duniya, in dai ibada ce, To sallah ita Allah zai fara dubawa a ayyukanka. Zai ce a bincika mai sallah, ɗauko sallolin a baje su. Annabi ya ce in ka ci sallah, insha Allah sauran ayyukan ma duk da su wuce. In sallah baka ci sallah ba, to shikenan na bayan kuma ba za su wuce. Shi yasa ka yawaita sallah na nafilfili, domin idan aka samu tangarɗa a farillan, akan ɗauki nafilanka a ciki ce maka. Eh. Sallah ake fara hisabi a kai. Ɓangaren kisasi kuma, domin in aka yi hisabi aka gama, to za a zo kisasi, shine warware rikicin da ke tsakaninmu kuma. Hisabi shine ayyukanka na alkhairi da na sharri duka a tantance a baka sakamakonsu. Daga balaganka salloli kaza kai, kowace sallah ana biyan ta kaza, saboda kayan sallolinka kaza ɗin nan kana da lada kaza, kowane salatin annabi kaza ake biya, ka yi salatin annabi kaza, yanzu duka abin da ka hada a ɓangaren salati kaza ne, ɓangaren sadakoki kowace sadaka kaza ake biya, duk ayyukan alkhairi, to sai a haɗa maka dukkan sakamakon waɗannan ayyuka a nuna maka, sai a dawo sharri, a ce maka to a shar ma kowane ɗaya ga abin da ake biya, kuma ka yi kaza ne. Saboda haka yanzu lissafi adadin ashar ɗinka, ai tuba ne maganinsa. Yanzu kafin mu tashi in ka tuba, wallahi duk sun sha, wallahi duk sun tafi kenan. Kuma ranar alkiyamin ko taɗinsu ba za a tayar ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah gafarta mana.
Eh, to haka munanan ayyuka ma za a yi a buga wa ɗan adam. Ai wannan buga lissafin idan aka buga bayan an haɗa ga munana ga kyawawa, to sai a dawo ɓangaren kisasi. Shine rigingimun da yake kanka da wadda naka yake kan mutane. To sai a dawo tun daga ladan ga kuma munanan ayyuka, sai a ce to duk wadda ka cuce shi ya shiga layi. Yawwa. Duk ba wayewa a wajen zaluntar mutane. Wallahi daƙiƙanci ne don hakkin mutane. Shikenan wani za a ce yana da 10,000 a gunka, ga kuma mugun karya farashi da Allah ya yi, shine algabar. Yau mai jima'ukum liyawmil jam'i zalika yawmut tagabun.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Ka san kowane ɗan adam yana da ƙima da farashi a gun Allah. Yanzu inda za a ce wani ya kashe mutum ana bukatan diya, idan ka ji ɗaruruwan miliyoyin sai ka riƙe baki. Amma inda za a ce sata ya yi, abin da bai wuce 100,000 ko 150 ba, sai a ce a yanke hannunsa. Shi Allah in ɓangaren laifi ne kana mugun araha, amma in ka riƙe darajarka to tsada kake da shi. To ana karya farashi ranar lahira. Saboda haka wannan 10,000, malam, idan aka dinga ɗiban sallolinka ana biyan 10,000 nan, na rantse da Allah sai ka rasa inda za ka sa kanka. Kai da kana ganin ka cuci gara. Eh, salloli, azumi, duk waɗannan abubuwan. Ka dubi azumin da ka fi jin jiki, wadda kai ka samu cikakkiyar natsuwa, ka karanta ƙur'ani a natse, a ɗauko kawai a ba wani akan 500.